Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma takaitattun labarai daga nan gidan talabijin na Click TV. Kotu ta baiwa hukumar tsaro ta DSS damar ci gaba da tsare mai shiga tsakani da 'yan ta'adda da suka sace fasinjojin jirgin ƙasan Kaduna har na tsawon kwana 60. Kamfanin dillancin labaran Najeriya ya ruwaito cewa alƙalin babbar kotun da ke da mazauni a Abuja, mai shari'a Nke Onyemaha, ce ta yanke hukuncin a ranar Talata, kamar yadda lauyan hukumar Ahmad Magaji ya roƙa. Mamu, wanda hadimin fitaccen malamin addinin Musuluncin nan ne Dr. Ahmad Gumi, ya kasance babban mai shiga tsakani da 'yan ta'adda da suka sace fasinjojin jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai kakakin hukumar ta DSS Peter Afunanya ya ce hukumar ta gano abubuwa masu sosa rai a binciken da suka yi a gida da ofishin Tukur Mamu. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta yi tir da rusa ofishinta da aka yi a jihar Gombe da ke arewa maso gabashin Najeriya. Cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na Facebook ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaranta, Debo Ologunagba, PDP ta kwatanta rusa ofishin nata a matsayin tsokana. Tana mai cewa hakan alama ce gwamnatin APC da ke mulkin jihar na fargabar cewa PDP za ta ƙwace mulki a shekara ta 2023. Debo ya ce Gwamna Inuwa Yahaya ya tsorata da ofishin kamfen ɗin PDP a jihar ta Gombe, wanda ya zama mahaɗar jama'a a wani yunƙuri na ƙwato jihar daga gwamnatin ta APC. Saboda haka jam'iyyar PDP na kira ga gwamnatin jihar Gombe da ta yi maza-maza ta sake gina mata ofishin kamfen ɗinta tare da neman afuwa daga al'ummar jihar. Yayin wata ganawa da manema labarai da ya yi, shugaban hukumar kula da tsarin birnin Gombe Peter Bilal ya ce rushe-rushen da suke yi ba su da nasaba da siyasa, illa ƙoƙari ne ake yi na tabbatar da an bi tsarin jadawalin birnin kamar yadda aka tsara tun shekara ta 2001. Akalla mutane 60,000 ne suka taru a filin wasan Kenya da ke Nairobi don shaida rantsar da sabon shugaban ƙasar William Ruto, wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a watan jiya. Akalla mutum takwas ne suka jikkata a turmutsutsun da ya faru wurin shiga filin wasan. Ɗan takarar da ya sha kayi Raila Odinga ya sanar cewa ba zai halarci bikin rantsuwar ba saboda shakku da yake da shi game da nasarar abokin hamayyarsa. Mr. Ruto ya lashe zaɓen ne da kashi 50.5 na ƙuri'u, yayin da Mr. Odinga ya samu kashi 48.8. Mr. Odinga dai ya yi zargin cewa an tafka maguɗi a zaɓen, sai dai kotun koli ta yi watsi da wannan zargin nasa. To yanzu kuma bari mu leƙa fagen tamula. Kociyan Bayern Munich Julian Nagelsmann ya ce ya ƙagu ya sake haɗuwa da Robert Lewandowski bayan da za su fafata da Barcelona a Champions League. Ƙungiyoyin biyu za su fafata a gasar zakarun Turai ranar Talata, wasa na biyu a rukuni na uku. Ranar 7 ga watan Satumba, Bayern Munich ta je Italiya inda ta doke Inter Milan da ci 2 da tashi a wasan farko a rukuni na uku. Ita kuwa Barcelona a Camp Nou ta ci FC Victoria Pilsen 5 da ci 1, kuma Robert Lewandowski ne ya ci mata uku a karawar. Duka-duka ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Rukayya Aliyu Jibiya daga nan gidan talabijin na Click TV.